أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. Masu girma, masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, wato na Ƙamshin Aljanna, wanda shiri ne da muke kawo muku a wannan wata mai albarka, wanda a ciki muke kawo muku bayanai dangane da ayyuka da kuma falaloli da suke ciki na wannan ayyuka ɗin da ake a wannan wata mai albarka. Zama da ya gabata muna magana ne dai akan abin da ya shafi falala na ziyara da ake yi a wannan wata, musamman a wannan wata wato na Imam Hussein alaihi salam. Kafin nan akwai ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan ruwaya yana cewa inna liqatlil Husaini alaihi salam hararatan fi qulubil mu'minin la tabrudu abada. Wato kenan wannan yana nuna mana manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari dangane da abin da zai samu Imam Hussein alaihi salam na wannan waƙi'a ta Karbala. Shi yasa ma a wannan ruwaya ɗin yake maganan kan cewa lallai a cikin kashe Imam Hussein alaihi salam akwai wata ƙuna a zukatan muminai wanda ba za ta taɓa hucewa ba wannan ƙuna ɗin har abada. Don haka kenan a ita wannan waƙi'a ta Karbala girmanta ya kai kan cewa manzo ma ya faɗe ta tun yana raye. Dama kamar yadda muka sani, daga cikin karamomi ko mu ce mu'ujizozi wanda Allah ke ba wa annabawa shine akwai ba da labarin abin da zai faru a gaba wanda bai riga ya faru ba. Kuma wannan ba shine karan farko ba, manzo ya sha faɗan abubuwa da dama wanda za su faru, wasu amma wasu ma bayan wato ya bar duniya ɗin ne, kuma duk sun faffaru. Misali kamar abin da ya shafi Ammar, manzo ya faɗa masa cewa Fi'atul Bagiya su ne za su kashe shi, wato runduna wanda suke ta azzalumai masu tsananin zalunci su ne za su kashe Ammar. Kuma wannan ya faru a abin da ya shafi wato waƙi'atu Siffin wanda aka yi lokacin Imam Ali yana halifanci da Muawiya wanda yake wato miƙa wuya, ƙarshe ma ya yi yunƙurin wato ganin bayan Imam Ali ta hanyar zuwa da runduna daga ainihin Damashq, aka zo aka yi wannan wato ma'araka wanda ake ce mata waƙi'atu Siffin, wanda a ciki ne aka kashe shi Ammar. Kaga wannan manzo abin da ya faɗa ya tabbata. To shi ma Imam Hussein a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya faɗi wannan dangane da Imam Hussein, yana mai kuka yana cewa lallai a cikin kisan Imam Hussaini wato akwai wani raɗaɗi da ƙuna a zukatan muminai wanda ba za ta taɓa wato hucewa ba har abada. Wannan kenan yana nuna mana girman wannan hadisa da kuma wato manzo ya yi bayani a kanta, Da ma wasu ruwayoyi da yawa ba wannan kawai ba, wanda a ciki manzo yana bayani na abin da zai sami Imam Husaini alaihi salam. Don haka Imam Husaini yana mai sane da wannan abin da zai faru na wato shahadantar da shi. Ba wani abu ne wanda ya zo masa bisa kamar rashin sani ba, kamar yadda wasu ke tunani. Ba haka ba ne ba, wani abu ne wanda yake Allah ta'ala ya riga ya tsara shi. Saboda mene? Saboda wani abu ne wanda shi kaɗai ne za a yi a fanshi musulunci a wannan lokacin da wato Yazid ya zo. Idan ba wannan ba, to babu wani abu da Imam Hussein zai yi ya zama na cewa ya iya fansan addinin musulunci. To su kuma a'imma alaihim salam, kamar yadda muka sani, kamar sauran annabawa ne, kamar annabawa ne su ma, wato rayuwarsu fansa ce ga addini, rayuwarsu fansa ce ga wato umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana idan akwai wani abu da Allah yake so, kuma wannan abun ko da ya kai girman su ba da ransu ne, to su ba sa ɗaukar rayukansu a bakin komai. Idan muka kalli ƙadiyar Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail, wannan abin ya faru a lokacin da aka ce ana son ya yi wato ƙurbani da ɗansa na cikinsa. Ka duba girman yadda ƙauna take tsakanin ɗa da mahaifi, amma Allah ta'ala ya nemi cewa Annabi Ibrahim ana son ya yi ƙurbani da ɗansa Ismail alaihi salam, ba tare da wani kace na ce ba, ba tare da wata wata ba. Annabi Ibrahim ya ƙoƙarin ya yi wannan ƙurbani, kuma shi ma Ismail alaihi salam shi ma bai yi jayayya ba, bai yi musu ba, domin wato bin wannan umarni na Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ne tafarkin annabawa. To haka a imma alaihimus salam su ma dukkanin wato wani umarni na Ubangiji ko kuma wani abu wanda yake ya shafi tseratar da addini, ba wani abu ne wanda zai gagara ba, ko da ya kai girman su ba da rayuwarsu ne ko abin da ya kama da haka. Shi yasa masu ganin cewa misali me yasa Imam Hussein ya yi wannan, amma Imam Hassan misali shi ya sulhu da Muawiya, ko kuma imamai da suka zo a baya ba su ɗauki mataki irin na Imam Hussein ba, to sai mu ce musu wato zarafin kowanne ne yake hukunta abin da zai aikata. Wato shi ma Imam Hussein, Imam Hassan alaihi salam, da zarafin da ya samu kanshi a ciki, abin da ya hukunta zai yi kenan, to da lallai babu wata wata abin da zai yi kenan. Kamar yadda sauran annabawa ba dukansu ne suka ɗauki mataki iri ɗaya ba, za mu ga cewa kowane annabi da irin matakin da ya ɗauka gwargwadon yadda ya zo da zamanin shi bayar. To su ma in ma haka ne, kowa yana yin wato wazifa ne gwargwadon zarafin da ya samu kanshi da lokacin da yake da kuma wajen da yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ainihin tabbatar da mu a wannan tafarki na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi. To kamar yadda muka ce, muna magana ne dangane da abin da ya shafi falala na ziyara na Imam Hussein alaihi salam. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga Saifu Tammar sunan shi kenan, yana cewa ya ji daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam to zai zamanto za a ba shi ceto a ranar kiyama na mutum 100, wanda dukkaninsu wuta ta wajaba a gare su saboda Abin da suka kasance a duniya suna daga wato musrifai, wato masu barna wanda suka yi laifi sun cancanci wuta. Amma shi wanda ya ziyarci Imam Husaini, to za a ba shi dama ya ceci irin waɗannan mutanen har mutum 100. Wannan ma falala ce. Za mu ga cewa idan har mutum ya cika sharuɗa da aka faɗa na abin da ya shafi niyya mai kyau, sanin ainihin wulaya, sanin ainihin wato alfarma na shi abin ziyara wato Imam Husaini da sauransu, ya cika dukkanin wannan sharuɗa, to yana da wannan matsayi gobe kiyama. Falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. So domin girman da falala da wato matsayi da Imam Hussein yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A nan akwai wani abu da ya kamata mu fahimta kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yalwarsa ko kuma mu ce falalansa tana da yalwa. Don haka ba abun mamaki ba ne za ka iya yin wani aiki wanda kai a wajenka kana ganin bai da girma ko bai da wani abun nan. To idan dai har ka yi shi da kyakkyawan niyya, ka cika sharuɗa, to Allah ta'ala zai iya baka lada wanda yake mara misaltuwa. Da haka wannan ba abun mamaki ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya datar da mu zuwa ziyara na Imam Hussein alaihi salam. Ya akwai nan kuma wani ruwaya da yake cewa daga Anis Safwanil Jammal qala qala li Abu Abdullah alaihi salam hal laka fi qabr al-Husayn alaihi salam? Qultu wa tazuruhu ju'iltu fidak. Qala wa kayfa la azuruhu wallahu yazuruhu kullu laylati juma'atin yahbitu ma'al mala'ikati ilayhi wal anbiya wal awsiya wa Muhammadin afdalul anbiya. Qultu ja'altu fidak fanazuruhu fi kulli juma'atin ندرك زيارة الرب. قال نعم يا صفوان الزم ذلك يكتب لك زيارة قبر الحسين عليه السلام وذلك تفضيل وذلك تفضيل. الله أكبر. Shi ma a nan madmunin hadisin a nan Imam Ja'far alaihi salam yana bayani ne dangane da girman ziyaran Imam Husaini a daren Juma'a, kan cewa daren Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala yana zuwa da mala'ikunsa da anbiya wato sauran annabawa da wasiyai da kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ziyaran Imam Hussein alaihi salam. Don haka shi Safwan sai ke kamar cewa to yanzu mu ma kenan mu ziyarce shi a kowane daren Juma'a. Sai ke cewa eh ya Safwan, za ka iya wannan kuma za ka iya lizimtuwa da haka ɗin. Wato ko da baka sami daman zuwa can ɗin ba, to idan har ka ƙudurci haka ka karanta ziyararsa ko abin da ya kama da wannan, to kai ma za a sa ka a kaman wanda ya ziyarci Imam Hussaini ne, kuma kana da falala, wannan kuma falala ce. To anan akwai abin lura da aka ce Allah subhanahu wata'ala shi ma zai zo ziyarar Imam Husaini, majazi ne, ma'ana ba mu ba mu imani kan cewa Allah ta'ala jiki ne ba, ballantana wani ya tsammanin cewa muna nufin Allah zai sauko ne da gangan jiki ko abin da ya kama da wannan, kamar yadda wasu ke cewa Allah yana saukowa duniyar sama domin ya ji wanda suke neman Wato wani abu a wajen shi ko abin da ya kama da wannan. Wannan majazi ne, saboda akwai nan sun yi bayani kan cewa ma'ana falalarsa ga Imamu Husaini tana zuwa a kowane dare na Juma'a. Don haka wanda ya dace da wannan ziyara ɗin, to shi ma kaga zai haɗu da wannan falala da take sauka a wannan lokaci. Amma ba ana nufin cewa Allah jiki ba ne ba, yana saukowa kamar yadda wato wani abu halitta yake sauka ko abin da ya kama da haka. Kalla, ba haka ake nufi ba, saboda mu wannan ya saba da itiƙadinmu. A nan kuma sai abu na gaba shine abin da ya shafi falalan ziyara na wasu wato lokuta da ake yi, ake son mutum ya ziyarci Imam Hussein a su, wanda yake musahabi ne hatta a fatoyi na malamai, cewa akwai daga ciki akwai ranar Arafa, ana so a ziyarci Imam Hussein a wannan lokaci. Sannan akwai daren wato nisfu Sha'ban, shi ma mustahabi ne. Sannan akwai kuma wato ainihin ranar Ashura. Wayannan lokuta suna daga cikin lokuta muhimmai wanda lallai lallai a ziyarar Imam Hussein a wayannan lokuta suna da falala masu girman gasken gaske. Don haka akwai ruwa yana cewa daga Jafar bin Muhammad alaihi salam, Imam Jafar kenan, yana cewa qal man zara al-Husaini alaihi salam lailata nisfi sha'ban, lailata nisfi min sha'ban, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, wa man zarahu yawma arafatin kataba Allahu lahu alfa hajjatin mutaqabbalatin wa alfa umratin mabruratin, wa man zarahu yawma Ashura faka'annama zara Allah fawqa arshihi. Wato Imam Jafar yana cewa wanda ya ziyarci Imam Hussein a daren nisfu Sha'ban, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubin shi da kuma abin da zai aikata nan gaba. Haka kuma wanda ya ziyarci Imam Hussein ranar Arafa, Allah ta'ala zai rubuta masa wato ladan aikin hajji wanda kama wanda ya aikin hajji 1000 wanda take kuma karɓaɓɓiya, da kuma ladan wanda ya umara wadda take ita ma karɓaɓɓiya, kamar wato guda 1000 kenan. Wanda kuma ya ziyarci Imam Husaini ranar Ashura, shi ma zai zama kamar wanda ya ziyarci Allah subhanahu wa ta'ala ne a al'arshinsa. To shi ma anan akwai abun lura anan kan cewa kamar wato wani misali ne, wato misalin girman da girman ladan da mutum zai samu wanda ya ziyarci Imam Hussein a wannan ranakun, musamman na ranar Ashura da aka faɗa kan cewa kamar wanda ya ziyarci Allah ne. Ma'ana inda a ce Allah wani yana wani waje da za a iya ziyartar shi, kamar a ce al'arshi, to kai ka san wato girman ladan yana da yawa. To amma kamar yadda muka ce, Allah subhanahu wa ta'ala mu ba jiki ba ne, don haka ba da wani waje wanda yake zaka ce makani da zaka ce yana a kai ko abin da ya kama da hakan. Aka ce al'arshi ba yana nufin wai zama ne na gangan jiki ko abin da ya kama da haka ba. Wannan ibara ce akan ma'ana ikon Ubangiji da ainihin ƙudurarsa da abin da ya shafi mulkinsa da abin da ya kama da wannan. Ba mujarradin wato zama al'arshi yana nufin wani waje ne da Allah a nan kawai yake zama ko a nan yake zaune kamar yadda masu mulki suke zama ko abin da ya kama da haka, ba haka ba ne ba. To idan har akwai wanda za a ce ya ziyarci Ubangiji Wanda yake kaga dole zai zamanto wannan aiki ne mai ladan gasken gaske. To shine kwatankwacin ladan da za a ba mutumin da ya ziyarci Imam Husaini a ranar Ashura. Wannan kenan. Sannan akwai ƙari akan wannan, shi ma dai akan abin da ya shafi ranar Ashura ne. Yana cewa na nisfu Sha'ban ne wannan. Yana cewa an Abi Basir an Abi Abdullah alaihi salam qal man ahabba an yusafihahu 100,020 nabi falyazur qabr al-Husayn bin Ali alaihi salam fi nisfin min ash-Sha'ban fa inna arwahan nabiyyin alaihim salam tasta'zinu Allah fi ziyaratihi fa yu'zanu lahum. Wato wanda yake son yayi musafaha, ma'ana ya gana, ya yi hannu da kwatankwacin annabawa 120,000, to shine ya ziyarci Imamu Husaini a nisfu Sha'ban. Wato saboda ainihin arwah, wato ruhika na annabawa suna neman izini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana ɗin domin su ziyarci wannan waje, domin su ziyarci makwancin Imam Hussein alaihi salam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba su wannan izini domin su zo su ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Wato wannan yana nuna cewa duk wanda ya ziyarci Imam Hussein a wannan lokaci, to kamar ya gana, ya wato yi musafaha da wayannan annabawa mutum 120,000. Don haka kenan shi ma wannan yana nuni ne zuwa ga girman wato falala na ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Waje ne wanda ike mala'iku ne da arwa na annabawa da sauran shahidai da sauran a'imma da sauran bayi salihai suke kai kawo a wajen. To musamman a wannan munasaba ta nisfu Sha'ban, wannan shine munasaba wadda take annabawa wannan adadi suke zuwa domin ziyarar Imam Hussein. To duk wanda ya je a wannan lokaci, to kaman ya je a daidai lokacin da wayannan annabawa suke zuwa, wanda kaga kaman zai gaisa da su ko abin da ya kama da haka. Wato ziyarar Imam Husaini sai dai a faɗi abin da ya sawwaka na daga falalanta da kuma girman da take da shi. A mafi ƙaranci kawai shine abubuwan da muke faɗa yanzu, amma girmanta wato ba zai yiwu mutum iya faɗa da baki ba. Allah shi ya san iya girman wato ladan wanda ya ziyarci Imam Husaini da kuma falalan da yake da shi. Duba da cewa lokaci ya zo, insha Allah za mu dakata. Idan yanayi ya bayar a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan muke cewa muna ƙara miƙa ta'aziyya da juyayinmu na wato wannan hadisa, wannan waƙi'a ta Karbala. Azamallahu ujurana wa iyyakum. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.